Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Nana Jawahir, wanda Jamila A. Bello ta rubuta. A babin da ya gabata, kun ji gabatarwar wannan littafin. Yanzu za mu shiga cikin asalin labarin. Kar ku manta, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a cikin lokaci. Malam Sabi'u ne asalin sunan kakan Nana Jawahir, wanda ya haifi babanta. Haifaffen ɗan jihar Katsina ne a unguwar Ƙofar Ƙwaya. Ya haɗu da matar shi mai suna Nana Jawahir. A kasuwar Ciranci take tallan nono, shi kuma yana sai da kaba da guga. A nan ne suke haɗuwa duk sati har shakuwa ta shiga tsakaninsu, suka ƙulla soyayya. Tana wani ƙauye ne mai suna Kafin Dangi, wani ƙauyen Fulani ne da ke ƙaramar hukumar Kankara. A haka har ya je gidansu ya gaishe da iyayenta. Manya suka shiga maganar aka yi bikinsu. Nana Jawahir ta tare a gidanta da ke cikin birnin Katsina. Allah ya azurta Malam Sabi'u da yara uku. Adamu shine babban su, sannan Suleiman, sai autarsu Khadija. Sun taso cikin aminci da ƙaunar junansu, sannan sun musu tarbiyya mai kyau. Sun yi karatun addini yayin da Ahmadu ya kama sana'ar babansa. Shi kuma Suleiman ya kama karatun boko domin yana son boko sosai. Ita ma Khadija tana girma aka yi mata aure, tana auren wani abokin yayanta mai suna Musa. A kwana a tashi ba wuya wurin Allah, Malam Adamu ya haɗu da Aminatu inda suke ƙaunar junansu. Ita ma Aminatu 'yar garin kakanku ce, wata rigar Fulani ce da ke cikin ƙaramar hukumar Sandamu da ke Daura a jihar Katsina. Sun haɗu ne a kasuwar Mai Aduwa. Ta je kai wa babanta nono, da yake babanta shi ke sayar da nono baya bari su yi talla sai dai kiwo. A nan ta haɗu da Malam Ahmadu ya kai kaba da guga, shi ma a kasuwar. Da yake baban Aminatu ya san Malam Ahmadu sosai, saboda duk sati yakan kai guga a kasuwar. Shi yasa kawai suka yi bincike ya turo manyan shi, aka sa bikinsu wata 4. An yi bikin Malam Ahmadu da amaryarsa Aminatu a kan sadaki ₦20,000, sannan kuma da yake su Fulani al'adarsu ce sai an kawo maraƙin sa, balle daman Aminatu kyakkyawa ce. Kun san da yadda auren Fulani yake, ba sai na gaya muku ba, balle kuma Fulanin riga. Suna zaman su cikin amana da ƙaunar juna, a inda Malam Ahmadu yake ba Aminatu kulawa ta musamman. An yi auren su Malam Ahmadu da shekara 1, Allah ya azurta su da ɗa namiji mai kama da maman shi. Yaro ya ci suna Abubakar, amma ana kiransa da suna Sadiq, saboda sunan kakan shi ne wanda ya haifi baban shi. Wata ranar Juma'a zuri'an Malam Sabi'u suka tashi da wani tashin hankali wanda ya girgiza dukkan wannan ahalin nasu. An wayi gari Allah ya yi wa Malam Musa mahaifin Sadiq rasuwa. Lokacin Sadiq yana da shekara 4 da haihuwa. Wannan rasuwa ta girgiza Khadija sosai da kuma 'ya'yanta. A lokacin Suleiman yana da digiri ɗin shi na biyu, wato masters. Ya yi kukan mutuwar abokin shi sosai, sai dai mu ce Allah ya ji kan Malam Musa. Bayan Khadija ta fita daga takaba ta koma gida wajen babarsu, ita da yaronta. Lokacin Malam Ahmadu ya matsa ma Suleiman ya yi aure shi ma, tunda ya gama karatun shi ya karanta Business Administration, kuma yana aikin shi a Access Bank da ke cikin unguwar Ƙofar Ƙaura a birnin Katsina. Har lokacin Allah bai ba Malam Ahmadu haihuwa ba. Sun fawwala ma Allah lamarinsu, suna ci gaba da yin addu'a. Yanzu Sadiq yana da shekara 7. Suleiman ya yi aure ya samu matar shi a cikin jihar Katsina a unguwar Rafin Daɗi. An yi aurensa suna zaune a cikin unguwar Layout. A nan ya gidan shi na gani na faɗa. An yi auren Suleiman da shekara 1 Allah ya ba Aminatu ciki. Zo ka ga murna wurin Malam Ahmadu. In na ce za ni tsaya in gaya muku ɓata lokaci ne. A haka Malam Ahmadu suka raini cikinsa har ya kai haihuwa. Allah ya sauƙi Aminatu lafiya inda ta samu santaleliyar ɗiyarta mai kama da babanta. Murna wajen su Sadiq abin ba a magana, dan gidan kawun nashi ya dawo da zama dan ya dinga ganin ƙanwar tashi. An yi suna inda yarinya ta ci sunar mahaifiyarsu, wato Nana Jawahir, amma suna kiranta da suna Nana. Lokacin Sadiq yana da shekara 9 a duniya. Suleiman ya je Makka inda ya kai maman shi da baban shi. Bayan dawowarsu daga Saudiya, Allah ya wa Alhaji Sabi'u rasuwa, mutuwar da ta girgiza ahalinsu sosai. Sun yi kuka sosai kanan Allah ya sa musu danganar rasuwar mahaifinsu. Bayan rasuwar mahaifinsu, Suleiman ya maido maman shi da Khadija da Sadiq da zama a wani ɓangare na gidan shi, inda a lokacin Sadiq yana primary 2. A haka ya maida shi private school da ke Katsina, mai suna Kiddies Pride School da ke cikin layout, ya ɗauki nauyin karatun shi. A ɓangaren su Malam Adamu kuwa, Jawahir tana 'yar shekara 3, Malam Adamu ya haɗu da Talatu. Ya haɗu da ita ne tana tallar kayan miya a cikin unguwa. Ita 'yar unguwar Tudun 'yan Lihidda ce a Katsina. Talatu ta kamu da son Malam Adamu ne lokacin da ta kawo kayan miya gidan shi. Tunda ta gan shi ta ji tana son shi, sai ta kulla mutunci da matar shi Aminatu. Lokacin Nana tana da shekara 6, ta gaya wa Malam Adamu tana son shi, amma sai ya ƙi yadda saboda bai da tsarin yin mata biyu. A rayuwar shi matar shi ba abin da ba ta yi mashi, sai dai Allah ya mata albarka ita da abin da suka haifa. Tunda Talatu ta lura da Malam Adamu ba amincewa zai da buƙatar ta ba, sai ta koma wajen Amina dan ta ga Amina mutum ce mai aminci da karamci.
Mutanen duk da Allah bai yi su wasu masu kuɗi sosai ba, amma suna da wadatar zuci. Don haka shi yasa ta je tana yi mata kuka, tana roƙonta akan ta ba mijinta haƙuri ya aure ta, domin tana son sa kuma ba yin kanta ba ne. Da maganganu masu daɗi har ta shawo kan Amina. Ta yi wa Malam Adamu maganar Talatu, wanda saboda wannan maganar har suka ɗan samu saɓani, wanda har ya kai su wajen Hajiya. Hajiya ta yi masa faɗa sannan ta ce, tunda ita ce ta nema ya mata kishiya ya yi mata. Fatan dai da muke yi shine su zauna lafiya. An yi auren Talatu da Malam Adamu akan sadaki ₦30,000. Amarya ta tare cikin ɗakin mijinta. Talatu tana bala'in ƙaunar Nana, wanda saboda wannan son da take wa Nana har Malam Adamu ya fara santa. Suna zaman lafiya da ƙaunar juna har Allah ya ba Talatu da ƙaruwar ɗa namiji. Shi ma yaro ya ci sunan kakansa Sabi'u. Bayan Sabi'u kuma ta sake haihuwar Nana Khadija. Har lokacin Allah bai sake ba mu Aminatu haihuwa ba. An sa Nana makarantar firamare aji ɗaya. A haka dai ake zaman gidan, inda Talatu ta fara bijirowa da wasu ɗabi'u marasa kyau a cikin gidan. Amina bata damu da ita ba, sai dai tana mamakin yadda Talatu ta canza hali cikin lokaci guda. A ɓangaren su Suleiman kuwa suna zaune cikin kulawar juna, inda matar shi mai suna Fatima take kula da surukarta da kuma ƙanwar mijinta wanda ta maida tamkar aminiyarta. Yaron su kuma Sadiq ya gama primary school har an saka shi secondary school Maryama Ajeri. Sadiq yaro ne kyakkyawa ajin ƙarshe, gashi da fara'a, yana mutunta na gaba da shi. Wani sa'an ma ba a tantance kamannin Sadiq da na baban shi, saboda shi ma kyakkyawa ne. Yanzu haka ma Sadiq yana SS1 a secondary school. Hajiya Fati tana da yaronta ɗan kimanin shekara 2 mai suna Adam, amma suna kiran shi da Aiman. Aiman yaro ne mai wayo kuma yana bala'in burge Sadiq, shi yasa baka jin sa a cikin gidan. A kwana a tashi ba wuya wajen Allah, Talatu ta sake haihuwar ɗiyarta mai suna Aisha. Talatu ta shiga ta fita inda ta gama zuga malam har sai da Malam Adamu ya saki matarsa Aminatu saki ɗaya saboda ba ta haihuwa. Ta sanadiyar haka ‘yan uwanshi suka juya mashi baya. Suleiman ya so an sanna na Jawahir a wajen yayan nashi, amma ya hana shi ita, har yake cewa daga yau ba shi ba shi, tunda ya nuna mashi bai da arzikin da zai riƙe jinin shi. Wannan abin shi yasa suka ƙyale shi ya riƙe 'ya'yan shi, suka bar Nana a wajen kishiyar uwarta. Lokacin Nana ta fara girma, ta fara zama budurwa. Son kowa kin wanda ya rasa, saboda lokacin ta kai shekara 12 a duniya. Shi kuma Sadiq ya gama secondary school ɗin shi. Dadin shi ya kai shi Maryam Abacha da ke ƙasar Nijar, yana karatun medicine and surgery. Zai yi shekara 7 sannan ya dawo gida. Domin Sadiq yana son ya zama doctor. Shi yasa ya ce baya dawowa gida har sai ya gama karatun shi sannan. Sai dai yana waya da su daɗin su, amma duk wayar da yake yi da 'yan gidansu yana tambayar ya lafiyar Nana, domin yana tausayinta sosai. A ɓangaren suna na kuwa, wai, ashe a nan za mu ɗaga mashirin aya. Kun ji tarihin asalin dangin suna na Jawahir. Kar ku manta, muna jiran comment ɗinku, ku yi mana like, sannan ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin kawo muku ci gaban littafin nan a cikin lokaci. A madadin gidan Hausa Novel, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na.